Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan uwa, kamar yadda ka gani a title ɗin bidiyon nan, mu fita shafa sama farki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To kada ka manta, wani zuwa ka channel ɗin mu, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ka mana liking da share ɗin bidiyon mu tare da yi mana comment ta hanyar jin ra'ayoyinku. A inda muka ce mafarki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mafarki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da ma'anoni da fasahori da malamai da yawa suka fitar. Amma kaɗan daga ciki wanda ba za mu tsaya muna jan ku da dogon bayani ba ko dogon magana, ko za mu faɗa muku al'amari ne a taƙaice dangane da mafarki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafarki da Annabi dai, kamar yadda aka sani, mafarki gaskiya ne. Mafarki da Annabi gaskiya ne. Bayan da za ka yi mafarki da Annabi ba akan daidai ba ko akan kuskure ko akan wani asasi wanda ba daidai ba. Da aka daina ka mafarki da Annabi Muhammad gaskiya ne. In ka mafarki da Annabi Muhammad a mummunan kama, misali kana aikata wani aiki, kai mafarki da Annabi Muhammad a mummunan kama, to na mafarki naka yana cewa abin da kake yi aiki ne mara kyau. Don haka daina wannan aiki da kake aikatawa don saɓon Allah ne. Kuma ko kuma kana kan wata aƙida, to ya kan mafarki da Annabi, to wannan aƙida yana tabbatar cewa wannan aƙida kake ba kana da ikhlasi ba ne, ko kuma a ce aƙida nan ba kan daidai yake ba. Amma ka tabbatar ka samu yaƙinin menene ya sabbaba wannan abu. Sannan abu na gaba kuma wanda yake mafarki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kai mafarki da Annabi a kyakkyawan kama, to yana tabbatar cewa hasananta amalaka, aikin ka sun kyau, ya kyautatu, kuma aikin ka yayi kyau. Da haka yi ka gode ma Allah subhanahu wataala. Bayan da zaka yi mafarki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ya zama mafarkin ba daidai ba ne fasara shi. Sannan abin da kuka tattauna ko kai magana da shi a cikin mafarki, to abin nan gaskiya ne kuma abin nan haka yake. Da haka idan ka mafarki da Annabi, kai ƙoƙari ka san akan me kuka ka kamanta wannan mafarki. Bila salima din ka kamanta, to nan ma kana da matsala a ayyukanka. Da haka duk lokacin ka mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ƙoƙari ka ga cewa wannan mafarki naka ka sarƙe shi mun da Annabi ya faɗa maka. Amma ka ga mun matsala mummunan kama, to tabbas aikin ka ya ɓaci. In ka gan shi a kyakkyawan kama kuma aikin ka yayi kyau, ya hasanant. Da haka yan uwa, wannan zuwa ka tara mu, kada ka manta ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Sannan za mu faɗa muku yanda ko kuma addu'a ko ta salloli da yawa, akwai abubuwa da yawa da zaka aikata kai mafarki da Annabi. To za mu faɗa muku shi ɗaya bayan ɗaya yanda zaka aikata kuma ka yi su, zaka mafarki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Matuƙar ka bi wannan dokoki kawai aikata wannan abu a rana guda. Wannan naku a kowane yaushe Ahmad Sani Shamar da ita ta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kada ku manta dai, wannan zuwan ku channel mu, ka danna mana subscribing da.